Wannan shine shataletalen Falomo da ke nan birnin Lagos. Wannan shatale-tale an kewaye shi da hotunan 'yan matan Chibok waɗanda mayaƙan Boko Haram suka sace yau shekaru 10 cur kenan. A wannan shatale-tale masu gwagwarmaya da 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama suna taruwa a duk shekara, wa ma'ana a duk rana irin ta yau, domin tunawa da waɗannan 'yan mata da kuma ci gaba da fafutukan ganin cewa an ceto su. Kamar yadda aka sani, waɗannan 'yan mata na Chibok wasu an ceto su, wasu kuma har yanzu suna hannun mayaƙan na Boko Haram waɗanda ba a san halin da suke ciki ba. Ko an auratar da su ne, ko suna na a raye, ko an kashe su ne, ko kuma ana ci gaba da bautar da su, ba a dai san halin da suke ciki ba. Ita dai gwamnatin Najeriya cewa ta yi tana ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa ta kuɓutar da sauran waɗannan 'yan mata na Chibok da ke ci gaba da kasancewa a hannun mayaƙan Boko Haram.
Gaskiya a lokacin nan da abin nan da ya faru, hankalinmu ya tashi, ba mu ji daɗi ba gaskiya. Hankalinmu ya tashi, amma dai Allah dai ya rufa asiri. Muna addu'a yau shekara 10 Allah ya fitar da su a cikin wannan zalman mutanen su, kuma Allah ya shiyar da su su gane gaskiya abin da suke mara kyau ne, Allah ya shiyar da su. Akwai lokacin da muke makaranta a jihar Yobe, sun taɓa shigowa jihar Yobe, gaskiya mu ma da kafofuwanmu mun yi gudu, amma Allah ya tsitar da mu a hannunsu. To muna kira da gwamnati don Allah su taimaka ma al'ummansu na Najeriya, su duba halin iyayen mutane da suka shiga wannan abun babu daɗi, amma muna taimakon da gwamnati don Allah su haɗa kai don Allah fito da wayannan mutanen.